الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratul Nur, kuma muna akan bayanin ayoyin nan da suka shafi wanke Aisha, yadda Allah ta tabbata a gare ta, da abin da waɗansu suka yada game da ita na abin da aka ce ma ƙissatul ifk, kissa ƙiran ƙarya. Ayoyin kuma suna tahe da bayanai da gargaɗi da tsoratarwa. To muka yi sunan inda Allah maɗaukin sarki ya ambata cewa alkhabithatu lil khabithin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Na to Allah maɗaukin sarki ya ce wato alkhabithatu, mata waɗanda suke munana, lil khabithina, to sun ka dace da maza waɗanda suke su kuma masu muni. Ko alkhabithat, kalmomi waɗanda suke marasa kyawu, to ana tarar da su lil khabithina, da mutane waɗanda suke ba na kirki ba. Wal khabithuna, su kuma maza waɗanda suke ba na ƙwarai ba, su suka dace lil khabithati, ga mata waɗanda suke ba na ƙwarai ba. Ko kuma wal khabithuna, mutane waɗanda suke ba na kirki ba, su za a tarar lil khabithati, suna faɗa kalmomi waɗanda suke ba na ƙwarai ba. Waɗai ba ta tsalkakan mata waɗanda an na ƙwarai, su suka dace da ɗaibina, ga maza waɗanda suke tsalkaka na ƙwarai. Ko kuma waɗai ba tu daɗaɗan kalmomi waɗanda an na ƙwarai, su suka dace da ɗaibina, ga mutanen kirki. Waɗaibuna, maza waɗanda an na ƙwarai, su suka dace da ɗaibati, ga mata waɗanda an na ƙwarai. Ko kuma waɗaibuna, mutane tsarkaka na ƙwarai, liɗaibati, su ake tarar da kalmomi na ƙwarai suna fitowa ga bakunansu. Duk wannan tafsiri an yi shi, akwai waɗanda suka tafi akan mata aka nufi. To shine aka ce to ula'ika, waɗancan mutanen nan na ƙwarai maza da mutane na ƙwarai mata, mubarra'una, ana barrantar da su, ana tsarkake su, ana kuɓutar da su, mimma ya ƙulu, ga abin da marasa kirki ke faɗa. Kuma yadda nan Allah maɗaukin sarki ya tsarkakar da ya kuɓutar da Aisha da Safwan, suna cikin mutane waɗanda an na ƙwarai ga abin da aka jefe su game da shi. To shine aka ce to waɗannan su waɗanda an tsarkaka na ƙwarai maza da mata, lahum magfiratun, suna da gafara, wa rizqun, da arziki, karimu, wanda yake mai girma a cikin aljanna. Aisha, yadda Allah tabbata a gare ta, ta yi alfahari da abubuwa daban-daban waɗanda yake Ayoyin nan na Alƙur'ani sun ƙunshi waɗannan abubuwa da cewa khuliqat ɗayyiba, wato an halicce ta tana tsalkakakkarta, sannan kuma wu'idat magafira, an yi mata alƙawarin gafara, domin Allah ya ce lahum magafiratu. Sannan an yi mata alƙawarin rizqan karima, arziki wanda yake babba. Malaman tafsiri kamar irin Mallam Qurtubi yana cewa akwai latifa, wato kusan bayani nan cewa Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da mata Al'aziz ta zarge shi da cewa ya neme ta, Allah ya kuɓutar da shi, ya barantar da shi akan harshen wato jariri wanda aka kan shimfiɗar jarinta. Sannan Maryam alaihassalam lokacin da aka zarge ta da cewa cikin da aka gare ta na zina ne, Allah ya kuɓutar da ita, ya barantar da ita akan harshen ɗanta yana jariri. To nan Allah maɗaukin sarki shi da kansa a cikin Alƙur'ani ya kuɓutar da Aisha ga abin da aka zarginta da shi. Shi yasa malamai suka ambata cewa bayan sauka waɗannan ayoyi, duk wani wanda ya zargi Aisha da wannan abu da Allah ya kuɓutar da ita, to ya kafirta, domin ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. To wannan shi a ƙarshen bayanin ƙissatul ifk zuwa wannan aya. Kusan ayoyi 16 ne waɗanda aka tattauna game da wannan ƙissa ta al'ifk. Za a shiga cikin waɗansu kuma adabu, akwai kuma al'alaƙar ijtima'iyya, halaye na zamantakewa. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
To bayan da aka yi bayanin wannan aya wadda ta gabata da cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato aya da ta gabata tana nuna shi an mahi tsarkin halitta. To a dalilin haka ita kuma ba yiwuwa a ce matarsa ba mai tsarki ba ta. To shi yasa Allah ya tsarkake ta. To bayan da aka ƙara wannan bayani sai aka shiga bayanin zamantakewa. Asalin saukar wannan aya, wata mata ce daga cikin Ansar take cewa tana zaune a gidanta, amma a waɗansu lokuta tana zama cikin wata halayya wadda ba ta son a ganta da irin wannan kama. To amma kuma alhali kowa yana faɗuwa a cikin gida, da ɗan uwa da maƙwabci da ɗa da uba da wa da wa. To shin ni an magani ga wannan? To sai aka saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu, kada ku shiga buyutan gidaje, gaira buyutikum, waɗanda ba gidajen ku ba, hatta tasta'nisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu, kun yi sallama, ala ahliha, ga ma'abutansu. Zahirin aya yana nuna izini aka fara nema sannan a yi sallama, amma karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ta nuna akwai taƙadimi da ta'akhiri ga ayat. A asalinsa a yi sallama sannan a nemi izini. Ai ma'ana mutum ce assalamu alaikum, a adkhulu, ya yi sallama in shigo. In ya yi zaton cewa ba a ji ba ya sake assalamu alaikum, a adkhulu, ya sallama in shigo, har sau uku. In ya tabbatar da an ji, to yana yiwuwa ba a buƙatar a bashi izini a wannan lokaci, sai ya koma. Amma yana iya ƙara sama ga uku in yana zaton cewa ba a ji shi ba.
To shine nan aka ce wato sai kun yi nemi izini, kun yi sallama ga ma'abutansu. Zalikum, wancan, khairul lakum, shi alhairi gare ku na ku shiga ba tare da izini ba, la'allakum tazakkarun, ko za ku wa astu ya zama kun yi aiki da wannan aya na.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
To idan kuka je gidajen mutane, fa in lam tajidu fiha ahadan, in ba ku tarar da wani ba wanda zai ba ku dama ku shigo, to fa la tadkhulu, haka da ku shiga gidajen mutane hatta yi uzana lakum, sai an ba ku izini. To kuma idan kun yi sallama ya zan ba a buƙatar ku shigo, wa in ƙila lakum, ya an ce muku bayan kun nemi izini, irji'u, ku koma, to farji'u, ku koma. Ai ma'ana an ce a'a, ba a buƙatar ka shigo a wannan lokaci, kada ka ce kai sai ka shiga. Ko ka yi sallama ko an ji ka ba a amsa ma ba na kana neman ka shigo, to kuma kada ka ce a'a, bari ka zauna kana jira sai ba in izini an abin ga kila abin da ake cewa appointment an ka baka, to wannan ba da kila ka dakata ka saurara. Amma in ka tabbatar da an ji ka, to yana yiwa ga wannan lokaci ba a da buƙatar ka. To shine ma'ana wa in qila lakum, ya ce muku irji'u, ku koma, farji'u, ku koma, huwa aska, shi amahi alhairi, lakum, gare ku, ga ku zauna akan ƙohohin mutane. Wallahi ma ta'maluna, Allah ga abin da kuke aikatawa na shiga ba tare da izini ba ko kuma shiga da izinin, duk Allah alimun masani na. Ka da yawa akwai mutane na al'ada gare mu, sai mutum ya zo ya yi sallama ya aika, kila ko mai gida yana kwana sai ce a'a ta sai wannan baya da cikin adabu ladubba, ko ce a'a bai da lokacin hitowa wannan lokaci, sai ka ji mutane na zazzogaro cewa wai wani na kai masallama, wai ya wai bai hito, wai bai da lokacin hita. Duk wannan ya saba ma ka'ida ta shari'a. Mutane kowa yana da yanci na yadda ya tsara rayuwa ta yi, ba ka cewa dole sai ya sauya don tahowarka. Kila kuma ba wani abu ka kawo mai ba, kai ka bi gare shi kuma ka ce dole sai ya hito, ko abin ko ka ɗauki abin nan wai iko na wani ka yi. To duk wannan ya kauce ma hanya. To gana Allah ya ce da an ji ka ne an ka ce ma kai koma, da nasi na Alqur'ani an ka ce koma, Allah ya ce farji, ku koma. Wannan aya ce ta Alqur'ani, wa in qila lakum irji'u farji'u. Ai an ji ka ɗin kuma an ka ce a'a, ba a buƙatar ka shigo ko a zo a ganka, to kai ta tafiya, farji'u ba mu tafi.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
To laisa alaikum janahun, babu laihi akan ku, an tadkhulu buyutan, ku shiga gidaje, gaira maskuna, waɗanda suke ba na zama ba, kamar irin su hotel hotel ko kuma gidajen baƙi waɗanda aka sauka ana saukar da baƙi, waɗannan su ba su buƙata zuwa ga izini domin na kowa na. To shi mana gaira maskuna fiha mata'un, wanda yake akwai jin daɗi, ai wani amfani, lakum, gare ku. Wallahu alam, Allah ya san ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa na shiga cikin gidaje, in kun nufi gyara ko ba ku nufi gyara ba, Allah ya sani. Na.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
To Allah ce kulka ce lil mu'minina, ga mu'minai maza, ya guddu, su runtse, ai su kange, min absarihim, ga ganin su, ai ma'ana su kau da ganin su ga abin da bai halatta mana su kallata.
Sawa'an namiji mace ta ko al'aurar wani ko gidan wani, duk dai wani abu wanda yake bai halatta ka yi duba zuwa gare shi ba. Wai hafazu kuma su tsare furujan farjojinsu ga abin da bai halatta ba sai ga matansu da kuma kuyangensu, mai yadda bayani ya gabata. Su nisanci zina, su nisanci liwaɗi, su nisanci amfani da hannu wajen fitar da mani. Zalika wancan aska shi an mahi tsarki, ai mahi alhairi lahum gare su. Inna Allah, lalle Allah khabirun masani ne bima yasna'u daga abin da suke aikatawa. Ai wanda ya kallon da an ka hana, Allah masani ne. Wanda ya amfani da al'aurarsa inda Allah ya hana, Allah masani ne. Na.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
To, bayan da aka umarci muminai maza da kange ganinsu da kallon abin da bai halatta ba, to su ma mata sai aka yi umarni gare su. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kulka ce lil mu'minati, ga mu'minai mata, ya gadurna, su ma su kange su tsare min abu tarihin daga ganin su ga kallon abin da bai halatta ba. Wa hafazna, su tsare furujahunna, farjinsu, kama kada ta yi zina, kada ta yi amfani da wani abu wajen a wato kusa da shawarta wanda ya zan ba ta hanyar mijinta ba, ko kuma idan boyata ta hanyar shugabanta. Wala yubdina, su mata kada su bayyanar da zinata hunna, adonsu ko kuma ƙawarsu, illa ma da haramin, sai abin da ya bayyana. Ai ma'ana wajibi na mata su lulluɓe jikinsu gaba ɗai sai abin da ya bayyana. Jamhurin malamai sun tafi akan abin da ya bayyana shine huska da tafunan hannuwa. Wannan shi ya halatta ta bayyanar da huskarta ko ta bayyanar da tafunanta. Akwai kaɗan daga cikin malamai masu ganin huskar mace al'aurata, waɗanda shi yasa suka ce mace sai ta yi niƙabi ta lulluɓe huskarta. To amma dai waɗannan kaɗan ne daga cikin malamai, sun ba da hujjoji daban-daban, amma kuma galibi an samu waɗanda suka yi masu raddi da yawa. Har nan daga baya-baya Dr. Yusuf al-Qaradawi ya wallafa littafinsa na anniqabu baina sunniyati wa bid'iyyati, Niqabi ko sunna ne ko kuma bid'a, ya kawo hujjojin kowane ɓangare, amma dai shi ƙarshe ya tayi akan cewa bai zama sunna ba. To ala kulli halin matsala ce khilafiyya wanda malamai suka yi saɓani akan ta. Wanda ya ɗauki yin niqabi ka ba a ce mai a'a, to yana ganin yana da hujjojin da ya dogara da su. Shi kuma wanda ya bayar matar da ta fuskar ta sake tana da hujjojinta waɗanda su kuma malamai suka tayi a kansa. Amma dai muna a masaba ta Malik, fuska da tafuna hannuwa ba su daga cikin al'aura. Wannan kuma shi yasa aka ce wanda ka bi auren mace yana da damar ya dubi fuskarta da tahunanta, kamar yadda mai mutasar ya ce wa nazar wajhiha wa kaffaiha faqat bi ilmi, ya ce ribin fuskarta da tahuna hannuwanta ta hanyar da tare da saninta, ba wai faja'atan za a duba tahunanta ko fuskarta ba. To ala kulli halin wannan shine illa ma zahara minha, kamar yadda kuma tafsiri ya ce huwa wajhu wal kaffani, ita ce su ne fuska da tahuna. Yana halatta kallon su ga wanda abba a janabi, amma shi ma sharadi idan ba ya jin tsoron ya hitinu. Amma ina jin tsoron ya hitinu da kyawun mace ta hanyar kallon fuskarta, to wannan shi ma kallon yana haramta. Wani yana ribina mata su lulluɓa bi humurihinna da mayahoyensu, mayahinsu, ala juyubihinna akan aljakwansu. Na aljakwai ba na sakuɗi ba, wayan riga shi aka ce majaibu. A can da mata na jahiliya sai su bar gaban su ƙazaza hakan ga, ko da sun aza wani abu ga kai ba a rufe gaba. To shine aka ce to su sa zannuwa su lulluɓe wannan fataha ɗin inda abin nan na riga ya buɗe. To kun ga yanzu irin wacce jahiliya ta dawo, wanda aka sai mace ta yi riga wani bi duk a jaye ko ina nan, kila har zuwa ga mamanta kusan rabi waje yake. To shine aka ce su lulluɓa da mayahinsu ala jubihinna akan aljafansu, ai ma'ana wayan rigarsu. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyanar da adansu, wato ai jikinsu su mata, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Ga mazajensu wannan shari'a ta tabbatar da shi. Aw aba'ihinna, ko kuma uwayensu maza, kamar uba, kaka, kakan kaka, abin da yayi sama. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma uwayen mazansu, tunda babu aure tsakaninsu, sarakunansu ne. Aw abana'ihinna, ko kuma 'ya'yansu su mata. Aw abana'i, ko 'ya'yan bu'ulatihinna mazansu, tunda su ma babu aure tsakaninsu har abada. Aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu. Ƴan uwa na ana ni in ma shaqiqi wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, ko li abi wanda ake uba guda, ko li ummi wanda ake uwa guda. Aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu, ai ɗan shaqiqinta ko ɗan li'abbinta ko ɗan li'umminta. Aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, kamar ɗan shaƙiƙiyarta ko ɗan li'abiyarta ko ɗan abin nan li'ummiyarta. Aw nisa'ihinna, ko kuma mata ƴan uwansu, mace ta bayyanar da jikinta ga mace ƴan uwarta. Illa nan malamai su ma suna da ta tafsiri, suna da khilafa da aka ce aw nisa'ihinna. Mafi yawa sun tayi akan cewa macen da aka ni musulma tana iya bayyanar da jikinta gare ta, ita ce mace musulma ƴan uwarta, banda kahira. Amma akwai daga cikin malamai waɗanda suka ce a'a, babu bambanci tsakanin mace musulma da kafira. To saboda haka akwai wannan khilafa, me aka ni da nisa'ihin na ɗin nan? Shin mace musulma ƴan uwarta? Wannan shine fassarar jamhur mai yawan malamai. Akwai waɗanda suka ce au nisa'ihin ya haɗa kowa da kowa, duk matan. Aw ma malaka aymanuhunna, ko abin da damar su ta mallaka, wato bayi kenan. Bayi ɗin nan ana nihi mata ko hadda maza? To mafi yawa hadda maza, a ai arabi wato ya shiga ciki. Mace tana da bawan ta namiji ko tana da boyarta mace. Aw tabi'ina, ko mabiya waɗanda ke nema abinci kamar barorin gida waɗanda suke Kila majabubai kama ko can da aka yanke masu zakari ko kuma ya zama sun tsufa ba su da shawa ga mata, su aka ni au tabi'ina. Shi yasa aka ce gairi ulil irba, waɗanda ba su da buƙata ga mata, mina rijali, daga cikin maza. To su ma wannan dan mace ta bayyana jikinta ga ire-iren waɗannan bai zama laifi ba. Aw ibli, ko kuma ƙananan yari jarirai waɗanda ba su san mi jima'i ba. Shine aka ce allazina, waɗanda lam yadhharu, da ba su ba abin nan ba su yi tsinkaya ba ala auratin nisa'i, ga al'auran mata. To duk waɗannan da aka ambata a yan abin nan mata suna iya bayyanar da jikinsu ga waɗannan jinsuna na mutane. Illa aka yi hilafa menene suke iya bayyanawa. Waɗansu suka ce suna iya bayyanar da duk jikinsu in bayan da abin da tsakanin cibiya da gwiwa. Wannan shine abin da al'imamu Shafi'i ya tayi a kansa. Amma al'imamu Malik shi na cewa a suna iya bayyanar da aɗarafu. Abin da aka nuna aɗarafu kamar hannuwa da ƙafafu, irin bakin ƙwabri, abin da ya yi ƙasa da kuma nan goya. Amma sauran jiki wajibi na su lulluɓe ga waɗanda jinsuna da aka ambata. To duk waɗannan a don kariya. To sai aka ce to wala ya larimna, su mata kada su buga bi arjilihin da ƙawahunsu, liyu ƙwalama, don a san ma yukhfina, abin da sun ka ɓoye, min zinatihin da na ƙawarsu. Can da mata suna mundayen ƙafafu. To idan mace ta zo inda gabra maza suke sai ta buga ƙafafunta, sai ta jawo hankalin maza. To shine aka ce to an hana wannan. Wala larimna, ba su buga bi arjulihin da ƙafafuwansu, liyu ƙwalama, don a san ma yukhfina, abin da sun ka ɓoye, min zinatihin da na ƙawarsu. To idan wani abu ya auku gare ku cikin waɗanda abubuwa da an ka hana, da ku mazan da mata, Allah ce wa tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah jami'an gaba ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, la'allakum tuflihuna, ko za ku tsira idan Allah ya karɓi tuban ku.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
To wannan hidabi ne, zance ne ga waliyai na mata. To aka ce wa anki hul ayama, ku aurar da waɗanda ba su da mazaje, minkum, gare ku. Wanda aka ce ma ayyum ita ce macen da ba ta da miji, duka ɗaya ne, budurwa ce ko bazawara. Haka namijin da bai da mata, saurayi na ko kuma wanda a tuzuru, wanda a gwabro, wato wanda bai da abin da duk ɗaya ana ce mai ayyumu. Wannan kalima ce wadda ta haɗa namiji da mace. To kwaɗaitarwa ne ga namijin da bai da mata, saurayi ko kuma wanda ba saurayi ba, a auren mai, ko kuma a shi wanda bai da mata ɗin ya auri wanda ba ta da miji, sawa'an budurwa ce ko kuma bazawara. To shine wa an kiwar ayama, ku auren ma, ku aurar da waɗanda ba su da aure minkun daga cikinku, wasalihina, da waɗanda an mutanen kirki, min ibadikum, na daga bayanku, ai bayanku maza waɗanda an na ƙwarai, ku auren masu, wa ima'ikum, da waɗanda aku yangi, in yakunu, idan su waɗannan da an ƴaƴa, fuqara suka kasance talakawa na, yughnihimullahu, ana fatan Allah shi wadatar da su ta hanyar aure, min fadalihi, daga baiwarsa. Ana fatan Allah shi wadatar da su ya zama sun samu abin da za su kula da matansu. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwan baiwa ne, alimun, masanina. Amma wannan bai ba da dama ba, ba ka da hali na amre ko kuma ka ce ka ƙara, kamar yadda waɗansu ke kawo kissar cewa an ce koyi amre don ku abin da bai iya ma kula da guda sai ya ƙaro ta, bai iya kula da biyu sai ya ƙaro ta uku. Wannan ba ya zama hujja ba, abin da ba ne. Komi na ne inda haka ne manzon Allah bai cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj faman lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija'un.
Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ya ku jama'a saurari samari, wanda adda iko na ya kula da mata to shi amri, wanda bai da hali manzo Allah ce yana umurtarsa da shi azumi, domin azumi yana yanke shawa. To aina manzo Allah bai ce ka dai kai ta amri ba ka da hali. Haka kamar yanzu da yawa ana samu wani mutum ka zuwa masallaci wai an bashi mata wai bai da sadaki, ba Allah ya taimaka mai da sadaki. Ko ina ba ko da sadaki ba abin da na amri a za ka iya kula da abin da mace kuma haka ce wai a taimaka ma da sadaki an baka mata. Na'am.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
To kun ga an biyo da wannan an ce in ba ka da halin amre to ka kama kanka. Allah ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikah. Wal yasta'fif, su kame kansu kada su je su yi zina. Alladina waɗannan la yajiduna da ba su samun nikahan abin da za su yi amre da shi. Kun ga a nan mai tafsiri ce min maharin wa nafaqati. In ba ka da sadaki na wanda za ka yi amre to ka kame kanka kada ka yi zina. Ko a kana da sadaki amma ba ka iya ciyar da mata, ka kame kanka kada ka yi zina. Shamana wala yasta'fil ladina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su da hali na su yi amre ko ba su da nafaka na su ciyar, to su kange kansu daga yin zina su tsaya. Wannan bai ba su lasin su je su yi zina hatta yughniyahum wallah, har Allah shi wadatar da su min fadali ga baiwarsa sai su je su yi aure. Walladina waɗannan yabtaguna alkitaba, waɗanda ke neman ɗaura fansa mimma malaka aymanukum ga abin da dama ku ta mallaka. A bawa wanda ke son shugaba ne ya ɗaura mai wansa ya ce to ina buƙatar in yantu, nawa zan baka in ni biya in zama ɗa? To shugaban sai ya ɗora mai ce to in ka bani kaza na kuɗi ko kaza na dabbobi, duk da wani abu da sun ka sharɗanta, to ka zama ɗa. To wannan shi aka ce ma kitaba ɗaura fansa. To a Allah maɗaukin sarki na yana kwaɗaitar da waɗanda adda bayi cewa idan bayin nan nasu suna nema a ɗaura masu fansa don su ‘yantu, to ku ɗaura masu fansa. Shine walladina waɗannan yabtaguna alkitaba da ke nema a ɗaura masu fansa mimma malaka aymanukum ga abin da dama ku tan mallaka, fakatibuhum, ku ɗaura masu fansa in alimtum fihim khaira, idan kun san akwai alhairi cikin su, ai ma'ana suna da amana sannan suna da ƙarhi na su iya zuwa su nemo abin da za su biya fansan nan ta hanyar ko kasuwanci ko duk wani abu wanda ya zama yana cikin ikonsu. To shi mana in alimtu fihim khaira, ai in kun san alhairi tare da su, suna da amana, suna da ƙarhin da za su yi biɗar kuɗaɗen nan da aka ɗora musu don su biya, to ku ɗaura musu fansa. An kwaɗaitar nan. Wa atuhum, kuma umarni na ga na aka umarci shugabannin na bayi ku ba su min malin lahi ga dukiyar Allah allazi atakum, wannan da Allah ya ba ku. Ai ma'ana ana an kwaɗaitar da su masu bayi da su taimaka ma bayin ma da wani abu don su yantu, kamar su rage masu, kamar kila ya ɗaura mai fansa miliyan 3, ya fara biya, ya fara biya, ce kai in ka ba da miliyan 1.5 ka zama ɗa. To ya zama wa atu min malillahi allazi ataku, ya rage mai wani abu. To shine ku ba su min malillahi ga dukiyar Allah allazi atakum, wannan da Allah ya ba ku, don dukiya da a hannunku ba ta ku ta ba, ta Allah ce.
Shi yasa aka tambayi wani balarabe yana kora dabbobi, lima hadal mal, wa da wannan dukiya ce lillahi fi yadi, ta Allah ta amma a hannuna. Saboda haka duk abin da a dukiya ta Allah ce, Allah ya damƙa ta a hannun ɗaiɗaiku don ya jarraba su, don ya jarraba su. To shine na aka ce ga dukiyar da Allah ya baku, wala tukruhu, kada ku tilasta ma fatayatikum bayan ku mata alal biga'i ga yin zina, in aranna idan sun ka nuhi ta hasuna su tsare kansu. Wannan sharaɗin aranna ta hasuna ya zo bayani na lilwaƙi. Abinda ake ni a lokacin nan Larabawa akwai masu tilasta ma bayan su su je su yi zina su kawo masu kuɗi. To shi yasa an kace in aranna ta hasuna, amma ba ana ne a'a kamar zina ta halatta ba in ba abin nan an ba su dama, wato in ba su ne kange kansu kamar suna dama su je su yi zina. A ba shi aka bi ba, ana son a yi bayanin waƙe abin da akwai, kamar inda Allah ya ce la ta kulu riba al'afun mula'afu, kada ku ce riba linki da linki. To ai riba ko aka na haramta, amma can saboda suna cin ta linki da linki sai aka yi amfani da wannan kalma din. To shi abin da aka ne. To wannan abin da ke akwai na kamar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul al-Khazraji yana da bayi mata, yana umurtar su je su yi zina su kawo mai kuɗi. To shine na Allah ya ce wala tukru fatayatikum, kada ku tilasta ma bayan ku mata alal biga'i ga yin zina, in aranna in suna ne ta suna su tsare kansu. Ai ba ana ne in ba su tsare kansu zina ta halatta ba, a ana son a yi bayanin abin da ke akwai a wancan lokaci. Litabtagu, don ku nemi ta hanyar tilasta su aralal hayatid duniya, wato wata kurula ta duniya, ai ma'ana wani tarkace na kuɗi na duniya ya zama shi an manufa gari. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta su amma ya tuba, to fa inna Allah, lalle Allah min ba'di ikrahihinna, bayan tilasta su da aka yi, gafurun mai gafara ne, rahimu mai jin kai ne. Na'am.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
To Allah ya ce wala qad anzalna, lalle mun saukar ilaikum zuwa gare ku ayatin ayoyi mubayyinat, waɗanda suke abin bayyanawa ko kuma mubayyinatin masu bayani. In an karanta shi mubayyinat ko mubayyinat da kasara ko kuma da fataha gaya. To mun saukar da ayoyi gare ku waɗanda suke bayyanannu, ko kuma mun saukar da ayoyi gare ku masu bayani. Wa mathalan, kuma mun ba ku misalai waɗanda suke wato abubuwa na labari wanda suke mai ban mamaki, kamar labarin Aisha a cikin wannan sura, kamar irin labarin Annabi Yusuf alaihi salam da abin da ya gudana gare shi, kamar irin labarin Maryam da abin da ya gudana gare ta. To shine wa mathalan da misali min alladina daga waɗannan halau da suka shuɗe min qablikum gabaninku, wa mau'izatan da wa'azi lil muttaqina kuma tsoron Allah. Ina abubuwan da ke cikin wannan sura inda Allah ke yin wa'azi, wala ta khuskum bihi ma rafatin fi dinillah, kada jin kai ya kama ku lokacin da za ku tsayar da haddi, da irin abin da muka ji ana laula sami'tu zanna al-mu'minuna wal mu'minat, na hana lokacin da kuka ji irin waɗannan maganganu, muminai maza da muminai mata su yi zaton alkhairi ga ƴan uwansu da dai sauran ire-iren waɗannan, duk su ne ma'ana wa mau'izatan lil muttaqin. Na.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب يضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
To Allahu Allah nuru samawati, shi a hasken sammai wal ardi da ƙasa, ai ma'ana shi an mai haskaka sammai da ƙasa ta hanyar rana da wata da sauran taurari. To matsalar nuri shi kwatankacin hasken nan da Allah ke haskakawa a cikin zuciyar mumini ka mishkat, kamar wato mishkati, abin da an mishkati ita taga a can da masallatai yamma irin na gida ana yin wata ƴar ƙofa, wata ƴar taga haka, sai a sa hitila a ciki. Ba taga ce irin waga da aka buɗewa ba, illa ana aza hitila a wurin. To kwakwahin wannan wurin zai yi haske. To shine aka kwatanta haskakawar da Allah ke yi a cikin zuciyar mai imani. Shine aka ce matsalin nuri, kwatankacin haskensa a cikin zuciyar mumini kamishkat, kamar wata ƴar taga ce fiya misba, wadda aka sanya hitila a cikinta. Fitilan nan kuma ba wai hitila ce aka aza kawai ba, al-misbahu fi zujaja, fitilan ma tana cikin zujaja, kamar a ce wani gilas ko wani ƙarau hakan ga shama na abin nan al-misbahu fi zujaja. Az-zujaja ɗin nan wato wanda an ka sa ita hitila a ciki, ka annaha, kamar ita hitila a cikin wannan gilas ɗin kaukab wani tauraro ne doriyun mai tsananin haske. To kuma ita hitilar wato an ƙaddarta tun ƙado ana hasata, ana wato ma'ana ana kunna hitilar da mai min shajaratin, shi mai ɗin na wata itaciya mubaraka, abin sanya ma albarka. Wace itaciya ce? Zaituna, ita ce itayen zaitun. Ita itayen zaitun la sharqiyya wala garbiya, ai ma'ana ba ta gabas ba, ba ta yamma ba, tsakaninsu, ai ma'ana ba tsananin zahi ba tsananin sanyi, saboda shamana la sharqiyya wala garbiya, ai ma'ana tsakaninsu ba zahi ba sanyi waɗanda suke masu cutarwa. Ya kada zaituwa manta ita wannan ita ɗin ta zaitun, manta a dalilin safa'u tsarkinsa yana kusanta yuliyu, shi da kai ne ya haske, walau lam tamsashu nar, ko da wuta bata shahe shi ba, ai ma'ana saboda tsabtarsa kamar shi ma yana iya ya kunna kansa ya haske. Wannan shi ne aka ce nurun, haske ala nurin akan haske, ga hasken shi mai ɗin ga kuma hasken ita wuta ɗin da za a hasa, nurun ala nuri. To haka a hasken Allah da ke haskaka a cikin zuciyar mai imani, a shari'a ta Allah Maɗaukakin sarki ga mumini ta zama haske akan haske, ga hasken imani, ga hasken da Allah ya sanya maka a cikin wannan zuciyar. Shi yasa aka biyo aka ce hadillahu, Allah yana shiryawa da nurihi ga haskensa, ai shine addinin musulunci, yana shiryar da mai sha wanda ya so. Waɗannan misalai ne an ka ba mu. Wala riballahu al-amsal, Allah shina buga misalai linnas ga mutane don a kusantar da hankulansu, don su wa'astu ya zama sun yi imani. Wallahu Allah bi kulli shay'in ga dukkan komai alimun masani ne, a kuma yana ba da misalai ire-iren waɗannan.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
To fi buyutan, a cikin gidaje, na ana nihin masallatai ko makarantun ne kamar irin haka. To su aka da gidaje, ba sai masallaci ba, a duk inda aka ambaton Allah. To shine fi buyutan, a cikin gidaje, azinallahu, Allah ya yi izini an turfa'a, a ɗaukaka, wa yuskara, a ambata fiya a cikinsu. Menene za a ɗaukaka kuma menene za a ambatawa? Ismu, sunansa. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalu.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
To ma'ana a cikin gidaje Allah ya yi izini a ɗaukaka kuma a ambata a cikin gidajen nan, su ne masallatai da makarantun ne, ismuhu sunansa, ai ma'ana a kaɗaita shi. Yusabbihu lahu fiha bil gudwi wal asal rijalu, shi afa'ilun yusabbihu, ai waɗansu mazaje yusabbihu suna tsarkakewa lahu ga Allah, fiha a cikin gidajen nan suna tsarkake Allah bil guduwi lokacin safiya, wal asal da kuma lokacin marece. Ai ma'ana akwai waɗansu mutane waɗanda ke tsarkake Allah safe da marece a cikin gidajen nan, a cikin masallatai da makarantun ne. Waɗannan mazajen la tulhihim, an ambaci mazaje amma ya haɗa hadda mata, duk wata waɗanda an masu bauta Allah. La tulhihim tijara, waɗanda kasuwanci bai shagaltar da su, ai sayi da sayarwa, wato abin nan tijara ai sayi, wala bai'un ko kuma sayarwa, saye da sayarwa ba su shagaltar da su an zikirin lahi ga ambaton Allah. Har kuma saye da sayarwa ba su shagaltar da su wa iqamin sala ga tsaye da sallah, wa ita'i zakka da kuma ba da zakka. Duk waɗannan sun tsare a suna tsarkake Allah a cikin masallatai da makarantun ne safe da maraice, suna ambaton Allah, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. Duk ya khafu suna jin tsoron yawman wani yini ta taƙallabu fihi alqulub, da zukata ke jujjuyawa, wal absar da gani, ai ma'ana zukata suna cikin tsoro, idanu su juya dama da hagu, ko za a tsira ko ba za a tsira ba, shine ranar alkiyama, suna jin tsoron wannan ranar. Na'am.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
To suna yin haka da yace zai humullahu, don Allah ya saka masu da asana kyakkyawan ma'amilu abinda sun ka aikata, wa yazidahum kuma Allah ya ƙara masu bayan ya yi masu sakamakon abinda sun ka aikata, ya ƙara masu min falalihi daga baiwarsa. Wallahu yarzuqu, Allah yana azurta mai sha wanda ya so bi gairi hisabi, ba tare da hisabi ba. Na'am.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
To a ɓangare ɗaya, wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta su kuma amalin duk ayyukan da sun kai ko da na ƙwarai na a nan duniya, kamar ko wata sadaka da sun kai, ko wani taimako da sun kai, ko sadar da zumunci da sun kai, to ba su da lada a lahira, don sharaɗin samun sakamako a lahira na ƙwarai shine imani. In ba a yi imani ba to babu sakamako na ƙwarai a lahira, amma Allah zai saka ma mutum nan duniya. A shi yasa ya zama kamar irin ana samun ƙasashen Turai da waɗanda ke hitar da maƙudan kuɗaɗe ko don maganin cuta ta kaza, kamar masu hitar da maganin kurkunu ko don a kashe malaria ko don polio ko don mi. To duk ire-iren waɗannan ayyuka da za a gani alheri na, to sun tsaya gare su nan duniya tun da babu imani. To shine aka ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, a'maluhum ayyukansu kasarabe, kamar ƙawalwale na ƙawalwale biqi'a a wuri mai fako. Abinda aka ce ma ƙawalwale, in mutum na ta yi a misali yanzu da rana, to sai ta hangen kamar akwai ruwa, yana tahowa yana ganin kamar akwai ruwa, yana tahowa kamar akwai ruwa. To shi aka ce ma ƙawalwale, wanda galibi matafa can da suna halaka a dazuzzuka saboda hangen ƙawalwale, su yi amma ba su ɗauke da ruwa, sai su yi hangen akwai ruwa, tahiya a kama tahiya a kama tafiya, da na haƙi ruwa ta ci su, su faɗi su mutu.
To wannan abu da ke mutum ke hange kamar kaza na idan ba kaza ba. To shine aka ce waɗannan da suka kafirta ayyukansu kamar ƙawalwale ne a wuri wanda a fako. Wannan ƙawalwalen ya saba zama'an, wanda an mai ƙishirwa yana zaton sama'an ruwa ne. Hatta idza ja'a, lokacin da ya iso inda ƙawalwalen, lam yajidhu shay'a, bai tarar da shi wani abu na shi kenan. To haka aiki kafiri in yayi aiki wanda an na ƙwarai ba ya amfaninsa, zai zo ranar alkiyama lokacin da yake da buƙata akan wani abu sai ya iske babu ko. Shi ne aka ce wa wajen Allah, zai tarar da Allah inda hu nan ga aikin nan nashi, ai a wajen sakamakon aikinsa. Fa wafahu, sai Allah ya cika masa hisabu hisabinsa, ai mai sakayya a abin nan tun a nan duniya a saka masa shi kenan, amma can lahira babu komi. Sai ma fa wafahu hisabu, Allah ya cika masa hisabinsa, ai ma'ana a hukunci da shi ga shiga wuta, domin a duniya ya ƙara abin da ya kai. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaugawa hisabi.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. صدق الله العظيم.
Au ko kuma su ayyukan nan na kafirai, ayyukan da sun kai, ka zulumatin, kamar duhu ne bayan duhu. Aka kamanta misali duhun nan kamar mutum wanda a fi baharin, a cikin teku, lujiyin mai zurhi, ya ga shahu maujin, taguwa ko kuma kumfa na teku yana lulluɓe shi. Min fauki, sama gare shi shi ma akwai maujin, wato wata taguwa ta ruwa. Min fauki, sama gare shi wannan taguwar ta ruwa, sahaba, akwai girgiji. Dulumatin, duhu ne, ba'aluha, sashen duhu, fauka ba'alin, sama ga sashen. Ga duhun teku, ga duhun taguwa ko kumfa na farko, ga duhun taguwa ta ruwa na biyu, ga duhun girgiji. Saboda haka duhu bayan duhu har ya kai za a harja ya dahu, in ya fitar da hannunsa ga iyaka kusa annan ya diba tahin hannunsa, in ya fitar da hannunsa lam yakan, bai kusanta ya raha shiga hannu ɗin duhu, saboda duhun da akwai tahin hannunsa ma bai gani. To haka wanda Allah bai shirya ba, babu shirya ba. Shi yasa aka ce man lam yaj'al Allahu lahu nuran, wanda Allah bai sanya ma haske ba, fa ma lahu min nur, ba ya da haske.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya ya ce bai samu yin ba'adul maghrib ba har zuwa kusan sallar isha'i. Ya ce ko yana yin ba'adul maghrib kafin ya yi isha'i?
Farko da yi ai nafila ko shi ana iya yi ta, musamman in mutum ya saba da yin abu, to ana son shi gaggawa zuwa garan kashi ko da lokacin da ya saba yi ya wuce.
Ya ce shi ma shafa'i da wuturi bai samu yi ba sai can kusan abin ga, yana iya ranka shafa'i da wuturin koko?
Ana iya shafa'i da wuturi in ba a yi sallah asuba ba. Mutum ya farka lokaci ya kai, yana iya yin shafa'i, ya yi wuturi, ya yi raka'atul fajr, sannan ya asuba in lokaci na isa ta yi.
Sannan ya ce yana cikin sallar nafila ya yi raka ta farko sai alwalarsa ta kare. Ya ce idan ya yi alwala zai dora ne koko zai sake ne sabuwa?
A to ai tunda bai cika raka'a biyu ba, ai babu wannan abin raka'a ta ɓaci, saboda haka sabuwar sallah zai farawa.
Wannan ce shin ko gaskiya ne cewa wanda duk ya yi sallar tarawihi bai da cikakkiyar lada sai har sai ya yi shafa'i da wuturi tare da liman ɗin da yake bi sallar, sannan zai samu tarawihi cikakke?
A to sallar tarawih dai abin da aka ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban Gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin lada, to an gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa. Wannan ya danganta gwargwadon ikon mutum. Wani yana iya tsayuwa da raka'a 11, wani yana iya tsayuwa da raka'a 13, wani yana tsayuwa da raka'a 23. Shi waɗanda an kai zamanin Sayyidina Umar raka'a 23. Zamanin Umar ɗan Abdulaziz an yi su har raka'a 39. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sharhin Buhari ya ce dai matuƙa abin da an ka ga salaf magabata sun yi ya ta san raka'a 50, akwai waɗanda sun kai wannan. To in ka yi abin ka kai kaɗai, alhamdulillah. In kuma ka yi tare da liman har aka yi shafa'i da wuturi tare da kai, yayi. In kuma kai tsaye ka kana buƙatar ka dawo gida ka ƙara waɗansu nafiloli sannan kai shafa'i da wuturi, kun babu laifi gare ka. Duk waɗannan ba, amma a ce don baka tsaya kai shafa'i da wuturi ba, ba ka da ladan tarawih, to babu wanda ya faɗi wannan cikin magabata. Ba a yi wa abin ai ko raka'a biyu kai ka tahuwa ka ba cewa baka da ladan su, ba dai wanda abin gari. Amma dai in ka bi liman an kai shafa'i da wuturi, to ana cewa ko a falalu shi ya shi. In dai ba kai ɗaya za ka yi ba, za a ce a falalu shi, amma a ce ba ka da lada, to babu wannan fatawa daga cikin magabata.
Sannan ya ce ko gaskiya ne cewa sai a cikin watan Ramadan kawai ake yin sallar tarawih, ba za a yi a wani wata wanda ba Ramadan ba?
To tarawihi, kalimar tarawihi ita za a ambata nan. Tarawih abin mi a ma'anar tarawihi ita sallar ai abin da yasa an ka bata sunan tarawihi hutawa, an ma'anar tarawihi tarwihatun, hutawa. A can da yake daɗewa suka ba irin tarawihin mu na yanzu ba. In sun kama misali kila a ƙaddarta tun 8 na dare, kila sai zuwa 4 ko 5 na asuba sun aji. Wasu suna awa 5, wasu suna awa 6, wasu suna awa 7, wasu suna awa 8 misali. To shi yasa in sun kai raka'a 4 to sai a zauna a huta. To na akwai kuma waɗansu masu ƙarfi ko an yi raka'a 4 an zauna a huta sai su tashi su aza wasu nahiloli kamin a gama hutun. To shi yasa an bata sunan tarawihi. Amma in ba haka ba sallar dare ta qiyamul layli ta koyaushe ana yin ta. Ana yin ta cikin azumi, ana yin ta ko ba cikin azumi ba. Da tarawihi da qiyamul layli da tahajjud duk ma'anar su guda. Duk ma'ana guda ce. Babu bambanci illa kalimar tarawihi saboda hutun gada aka yi, shi yasa an bata sunan tarawihi. Amma ai qiyamul layli ce tsayuwar dare, shi yasa manzon Allah ce man qama ramadana, wanda ya tsayu ga Ramadan, wanda ya tsayu, saboda haka sunna ce. To alhamdulillah sai mu aje.